Aka fara zaman sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano kenan a kotun koli kamar yadda kuke gani. Bayan da mambobin kowane ɓangare suka halarci wannan kotun tare da lauyoyinsu. Kamar yadda idon ku yake gane muku, lauyoyin jam'iyyar APC kenan tare da mambobin jam'iyyar wanda suka halarci wannan kotu ta koli a safiyar wannan rana ta Alhamis 21 ga watan 12 na shekarar 2023 domin fara sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da kotun ƙolin za ta fara a yau. Kamar yadda idon ku yake gane muku, yadda kotun ta kasance kenan da mambobin jam'iyyar APC, wanda cikin lauyoyin kamar yadda kuke gani har da tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Musa Abdullahi Lawan, da sauran mambobin jam'iyyar APC da kuma lauyoyinta. Inda su ma a hannu guda jam'iyyar NNPP, kamar yadda kuke gani, tuni mambobin jam'iyyar magoya bayan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka halarci wannan kotu kamar yadda kuke gani. Inda duka aka zauna cikin shiri tare da dakon alƙali ya shigo domin fara sauraron wannan shari'a da za a fara a wannan rana. Wanda ake ci gaba da tafka wannan shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna kan batun kujerar gwamnan jihar Kano. Yanda kotun dai ta kasance a daidai wannan lokaci kafin zaman mai shari'a kenan kamar yadda kuke gani. A safiyar wannan rana kenan ta Alhamis 21 ga watan 12 na shekarar 2023. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Maitata.